Allah ce.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Wattaba'u sai suka rinka bin ma tatlu shayatin abin da shaytanu ke karanta musu, ai ma tuhaddithu bihi shayatin wa ma tukhbiru bihi shayatin, abin da shaytanu ke labarta musu ala mulki Sulaiman, bisa ga mulkin Annabi Sulaiman, na labarin mulkin Annabi Sulaiman. Ma'ana Yahudu bayan sun jefar da littafin Allah bayan su sai suka bi abin da shaytanu suke karanta musu. Abin da ake nufi da shaytanu ne shayatin din su, shaytanun mutane su ne muggan malaman su wanda suka koye musu gaskiya, suke faɗa musu tatsuniyoyi game da mulkin Annabi Sulaiman alaihi salam. Ruwayoyi sun zo daban-daban a cikin littattafan tafsiri da wasu littattafai da suke da alaka da ruwaya ta fuskar tafsiri, kamar na Ibn Abi littafin Ibn Abi Hatim, kamar a cikin Hakim na An-Naisaburi, kamar Al-Wahidi fi asbabun nuzul dinsa, kamar da sauran littattafai dai waɗanda suka yi ta ruwaya daga Abdullah dan Abbas da wani ruwaya wanda take da sanadi ingantacce cewa daga cikin malaman Yahudawa a lokacin Annabi Sulaiman an sami shaharan masu tsafi, an sami shaharan masu tsafi waɗanda suka rinka rubuta littattafai na tsafi da koyar da tsibbu da saddabaru. An fahimta ko? Dan suna ta'amuli da aljanu. A wancan lokaci sai Annabi Sulaiman ya har hada su gaba ɗaya ya sa aka ƙwace, tunda gwamnati na hannun masu tauhidi, ya ƙwace dukkan irin wannan littattafai na tsafi da littattafai na tsubbu da littattafai na saddabar da menene, aka tattara su gaba ɗaya sai sa a ƙarƙashin wani gadon su sai ya koyi, aka hana dukkan mutane yin wannan. To bayan shuɗewarsa, bayan shuɗewar zamaninsa, waɗansu suka zo, waɗansu suka zo bayansa, to sai ke ɗan ya je wajen malaman wancan lokaci ne Yahudawa, ya raɗa musu cewa shin kun san da abin da Sulaiman ya mallaki duniya da shi, ya mallaki mutane, ya mallaki aljanu, ya mallaki tsuntsaye da shi? Suka ce mu sani ba, sai ku zo mu je in nuna muku. Sai je inda aka tattara waɗannan littattafai aka sa a cikin wani akwatin ƙarfe aka binne cikin ƙasa, ya tono musu, ya fito musu. Yace duk abin da goga Annabi Sulaiman ya mallaki mutane da shi da wannan lakanin ne. To suke da aka yi tarabawa hatimin Annabi Sulaiman, wane ne, wane ne, wane. Kasan yanzu ana kusa da yin zaɓe, duk ɗan siyasa suna so a ba su hatimin Annabi Sulaiman ko hatimin duk wata kun ce a ba shi hatimin Annabi saboda farin jini. Katana aidi hunna wa kulna hasu lillahi, wai kuma idan an kalle shi a yanke hannu ana kallon shi. Wato ɗan tsubu sun iya yaudarar mutane, sai su kawo irin wannan kare. To wannan abin sai malaman Yahuda suka riƙa yaɗawa, ai Annabi Sulaiman ba annabi ba ne ba, ai mai tsafi ne, ai da saddabaru, ai da laƙani ya mallaki mutane. Shine Allah ya ce wattaba'u ma tatlu shayatin, sai Yahudawa suka rinka bin abin da shaytanu suke karanta musu, wato abin da malaman su muggan malamai suke karantar da su ala mulki Sulaiman, bisa ga mulkin Annabi Sulaiman, cewa wai ba annabi ba ne ba, ai da laƙani ya mallaki mutane ba da wahayi ba. Sai Allah ya ce wa ma kafara Sulaiman, Annabi Sulaiman bai kafirta ba, Walakin shayatin kafaru, muggan malamai din da suka koyi gaskiya su ne suka kafirta. Yu'allimuna an-nasa sihra, suka koyar da mutane sihiri da tsafi da lakani da rufa ido. Ina fatan kun fahimta. Ka koyar da tsafi ya nuna kafirci. Annabi Sulaiman bai wannan ba. Da Allah ce walakin shayatin kafaru, sai ce me? Yu'allimuna an-nasa sihra. Ko wannan tsafi ko sihiri kafirci, mai koyar da shi kuma kafirci. Walakin shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihra wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Harut wa Marut. Ko babu wani abin da aka saukar akan waɗansu mala'iku biyu masu suna Haruta da kuma Maruta. Wa ma yu'allimani min ahadin, ba wani abin da suka koyawa wani mutum na sihiri ko tsafi, hatta ya kula, ballantana ma su ce da shi inna ma nahnu fitnatun fala takfur, mu ɗin nan fitina ne, dan haka kada ka kafirta. Ina fata an fahimta. Wato haka bata faru wannan idan mun ɗauki ma a matsayin nafiya, wa ma unzila ala al-malakut bi Babila wa ma yu'allimani, ba a saukar da wani abu ba kan waɗansu mala'iku da ke garin Babila da ake kira Harut wa Marut. A wannan ayar tana ɗaya daga cikin ayoyi masu matuƙar rikitarwa wajen tafsiri. Idan mutum ya duba tafsirin Ibn Kathir, ya duba tafsirin Qurtubi, ya duba tafsirin Ibn Jarir Tabari, ya duba tafsirin Fathul Qadir na Imam Shawkani, ya duba Fakhruddin Razi, ya duba littattafan tafsiri da yawa, zai maganganun za su ruɗarwa da mutum ƙwaƙwalwa har ya rasa rariya da zai tashi. Domin akwai ruwayoyi da ake jinginawa zuwa ga Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Umar. Sahabban nan guda uku akwai ruwayoyi da ake jinginawa zuwa gare su wanda ke nuna cewa Haruta wa Maruta mala'iku ne guda biyu, waɗanda lokacin da Allah zai sanya annabi Adam ya zanto halifa a ban kasa suka yi inkari cewa ya Ubangiji mu ne muka faɗa Adam ne zaka sa wanda zai zo ya sako. Sai Ubangiji ta'ala ya ce to ai su din ma na sa sha'awa ne a jikin su don haka suke sako. Ko ku mala'iku abin da ya sa ku yi sako ba na zare sha'awa ta sarrafu, inda zan sanya sha'awa a jikin ku yadda na sa a jikin dan adam sai kun yi. Sai suka ce ba za su yi ba. Sai Ubangiji ta'ala ya sauko da su kasa sai sun samu sha'awa irin ta dan adam. Farko abin da suka fara cin karo da shi wata mace sai yau dare su suka nemi su fasikanci da ita ta ki. Sai ta ce sai sun yi bautar gunki, sai sun yi kisan kai, ko kuma sai sun sha giya, sai sun yi kisan kai, sannan sai suke fasikanci. Suka ce ba za su ba. Da ƙarshe dai suka matsa akan cewa sai sun yi fasikanci da ita, sai ta ce sai suka je suka yi shawara suka ce to dai abin da yake mu duba mu ga da kisan kai da bautar gunki da shan giya wanne sauƙi. Sai suka ce to ya shan giya ne sauƙi. Wai sai suka sha giya. Da suka sha giya bayan sun bugu sai suka kisan kai, sai kuma suka bauta gunki, sai kuma suka kuma ɗin suka fasikanci. To waɗannan mala'iku guda biyu an sanya sha'awa ne a jikin su haka haka. Kuma abin mamaki shine waɗansu daga cikin marwaita sun inganta waɗannan ruwayoyi zuwa ga waɗannan sahabba. To sai dai ba zai zama abin mamaki ba jingina ruwaya zuwa ga sahabi ya ce kaza, ko da sanadin ya inganta, matsalar sai ta zanto shi wannan sahabin a ina ya samu, tunda shi maganarsa ba wahayi ba ce ba. Ina fata an fahimta. Idan abin da ya faɗa ya ci karo da zahirin Alqur'ani ga mala'iku la ya'tuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun yusabbihuna al-layla wan nahara la yafturun, ba ta sako ba ta kaza. Sai wata riwaya daga Abdullah dan Abbas ko daga wani sun suna sako, to kaga wannan riwaya sai an taje ta sirri sanadan wa matna. A kalle ta fuskar sanadi in ya inganta, a duba matani akwai nakara ko babu nakara fil matn. Idan ya kasance akwai nakara a cikin matani kaga sai a jingina ta gefe guda. Ba dan Abdullah dan Abbas bai da matsayi ba, yana da matsayi, amma a cikin mataninta akwai nakara, dan haka ba za ka da maganganu masu yawa waɗanda suke wannan kaɗan ne na rawaito kuma daga ciki. Amma dai daga ƙarshe har zuwa yanzu ni ban kai gaci na ƙarshen bincike na kan wannan ayar ba, amma dai abin da nan da su da shi shine abin da wato maganar da suke cewa waɗannan Haruta wa Maruta ba mala'iku ba ne ba, ba mala'iku ba ne ba, waɗansu mutane ne guda biyu a garin Babila cikin ƙasar Iraq wanda suke bayyana wa mutane su ingantattun mutane ne, salihan mutane ne, suna koyar da mutane zafi. To amma kuma dan dabara in za su koya maka za su ce da kai mu din ma abin da kaga muna yin wannan taimako ne, in ba dan ka zo neman taimako ba za mu yi. In ka zo maganar kana bukatan ka tura sai wata mace ce to sharadi shine kar ka ce ko wace ce wanda zaka aura, kar ka ce matar wani. Duk yan tsafi a yau ba sa irin wannan yan dabo.
In za a baka wata laya ta rufa ido ko kuma ta wani sai a ce to amma fa sai in za ka yi dan ka gudu daga sharri, kar a ganka idan ɗin fashi sun tare ka, amma kar ka yi amfani da su don ka yi abu kaza. Sun san ƙarya ne wannan sharadin da za su baka, ba za su iya kiyayewa ba, amma dan su nuna wai su masu tsoron Allah ne, sai wannan ya sa a ƙara nutsuwa da su, sai a riƙa karɓa, amma ba wai dan suna jin tsoron Allah ba. Hatta ya kula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. Malaman da suka tafi kan wannan suka ce Harut wa Marut ba malaiku ne, waɗansu mutane ne guda biyu. To amma saboda salaha da suke bayyana da suna nuna su na gari ne, su mutanen kirki ne, har ma mutane suka riƙa kwatanta su da mala'iku. Da haka sai aka sa musu suna mala'iku din da lafazin Qur'ani, sunayen da mutane suke ba su kenan, ba wai Allah ne yake su mala'iku ba ne. Ina fata mun fahimta. Kamar yadda Allah ya sanya gumaka da suna alloli, sunayen da masu su suka ba su ba wai shine ya rada musu suna alloli ba a cikin Alqur'ani. Ina fatan kun fahimta. Shine ma unzila ala malaikaini Babila Harut wa Marut. Abin da zai ƙara nuna maka wannan kira'ar da suke cewa ma unzila ala malikaini. Kaga in ka ɗauki kira'ar al malikaini, wato masu mulki guda biyu kenan, wanda ya nuna bil adama ne ba mala'iku ba ne ba. Bi Babila, a garin Babila, Harut wa Marut. Ina fatan kuna fahimta da a taƙaice dai ku je ku kara nazari ga references na baku, ku duba Ibn Kathir, ku duba tafsir Ibn Jarir Tabari. Amma wannan magana ta cewa al-malakai ba malaiku ba ne, ku duba cikin Mahasin at-Ta'wil na Jamaluddin al-Qasimi, yana daga cikin muhaqqiqun cikin malaman tafsiri allazina jama'u bayna at-tafsir bil ma'thur wa at-tafsir bil ra'yi. Wato tafsiri ne mai yanci wanda bai kudundunu ƙarƙashin lema wata mazhaba ba, shi yasa sai yake da yancin tunani da yancin bincike da yancin kawo zantuka, sannan kuma da yake yana da background akan ilimin hadisi sai yake tacewa da Isra'iliya da wanda ba yana da kyau ƙwarai Mahasin Ta'wil na Jamaluddin al-Qasimi ko wanda aka sani da suna tafsirin al-Qasimi. Bayan din na baku wannan a taƙaice sai mu koma kan ayar. Wa ma unzila alal malakaini bi Babil Harut wa Marut wa ma yu'allimani min ahadin, ba wani wanda suka koya wani abu su waɗannan mala'iku, in ma mun ce mala'iku ne, ko kuma in mun ce Harut wa Marut ɗin nan wato a mutane ne guda biyu ba mala'iku ba, sai zanto wa ma unzila alal malakaini bi Babil Harut wa Marut, ba abin da aka saukarwa waɗansu mutane da ake da'awar mala'iku ne guda biyu a Babila da ake kira Harut wa Marut, ba saukar musu da komai ba na wahayi, duk abin da suke faɗa ƙarya ne. Wa ma yu'allimani min ahad, ba sa koyar da mutum wani abu hatta ya kula, har sai sun ce inna ma nahnu fitnatun, mun fa fitina ne. Wato wannan yaudara ce ta to ka yi amfani da wannan abin ta hanyar da ta dace, ko la ta ƙarfe ka. In za ka yi amfani da wannan lakani ta hanyar kirki to gashi, amma in za ka yi ta hanyar zalunci kun da ba fala ta. Fa yata'allamuna minha, sai mutane su riƙa koyo a wurin su ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawji, irin abin da za su raba tsakanin mace da mata da mace da miji. An gane ko? Na sihiri, raba mutum da matarsa, ko dai a kashe auren, ko kuma ya kasance an raba su ta yadda shi ba za ita ba za ta yi ta ba, ya kasance ta ko ba zai yadda ya ce. Duk ana yin wannan, masu sihiri duk suna yin wannan. Shine ma yafarriquna bihi bainal mar'i wa zawji wa ma hum bidarrina bihi min ahad. Amma su masu sihiri ba su isa ba su cutar da wani da wannan sihirin nasu illa bi idhnillah, sai da izinin Ubangiji. Wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum. Su ko mutane su suke koyan lakani da sihiri a wurin masu shi, suna koyan ma yadurruhum, irin abin da zai cuce su a addinin su da rayuwarsu, wa la yanfa'uhum, ba zai taɓa amfani su ba. Wala qad alim, hakika sun riga sun sani cewa lamanishtarahu, dukkan wanda ya riƙe hanya ta tsafi ko lakani a matsayin abin da zai rayu da shi, ma lahu fil akhirati min khalaq, ba ya rabo a lahira. Wala bi'sa ma sharau bihi anfusahum, sir da abin da suka fanshi kawunan su na wannan aiki mummuna na sihiri ko tsafi, law kanu ya'lamuna, inda sun kasance suna da sani. Walau annahum amanu, inda ake za su yi imani da Allah cikakken imani, wattaqau, kuma su yi taqwa su tsare dokokin Allah, la masubatun min indillahi khair, da lada da za su samu a wurin Allah ita ce mafi alkhairi, law kanu ya'lamuna, inda suna da sani.